Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Sannan a yau insha Allah bidiyon mu zai nuna mana wasu ɓoyayyun sirrika na keys na wayarka. Misali waɗannan madannin kunnawa da kuma volume key, volume up da volume down. Waɗannan abubuwan suna da wasu sirrika waɗanda sun zo a kan waya, sannan kuma akwai sirrikan da ake amfani da su ta hanyar application. To amma yanzu za mu yi magana ne akan waɗanda suka zo a kan waya. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. Amma kafin nan ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. Abu na farko abin da za mu nuna shine power key. Power key abin da aka sani da shi shine za ka danne shi ka kunna wayarka, sannan ka danne shi ka kashe wayarka. To amma mafi yawan lokuta za ku ga idan ka danne, misali akwai lokutan da za ka so ka restarting ɗin wayarka, amma saboda irin kana cikin aiki haka ko kuma kana cikin bacci, misali irin lokaci yayi kana son kai bacci, sannan ka gama wani amfani da wayarka kana son kai restarting ɗinta, amma kuma haka dole dai sai ka takura kanka ka danne ka nemo restart ka taɓa tukunna kai restarting ɗinta kafin kai bacci. To ganin hakan shi yasa kamfanin waya suka kawo wani tsari wanda zai taimaka ma wajen yin restart ɗin wayarka cikin sauƙi ba tare da irin ka nemo restart. Kai tsaye kawai idan irin kana son kai restarting ɗin wayarka cikin sauri ba sai ka danne a sakan 5 ne ko a sakan 8 ne ka danne ta ta nuno ma power off or restart, ka zaɓi restart ba, sannan ka zaɓi OK. Kai tsaye idan kana son kai wannan, kai tsaye idan ka danne kan volume ɗin, no, power button ɗin wayarka, idan ka danne kan shi kai tsaye a cikin sakanni 13, ko da ya nuna ma irin restart or power off ɗin nan, kakka biye mai, kawai ka danne shi na tsawon sakan 13. Kana danne shi na tsawon sakan 13, kawai za ka ga wayarka ta ɗauke, shikenan sai ta kunna kanta, shikenan ka yi restarting ɗin wayarka ba tare da irin ka sha wahala ba. Ko da irin bacci ya ɗauke ka haka ne, kawai za ka danne power button ɗin wayarka ba sai ma ka ɗauko wayar ba, kana danne shi kawai a cikin sakan 13 za ta ɗauke, kawai tana ɗaukewa za ta kawo, shikenan ka yi restart ɗin wayarka ba tare da irin ka bi ta tsarin da kowa yake bi ba. Abu na biyu sai volume keys shortcut. Volume keys shortcut abu ne wanda yake burge ni a cikin waya domin yana baka damar ka ɗora wani shortcut ne wani wanda yake da amfani a cikin accessibility na wayarka. Idan ka shiga cikin irin volume shortcut kenan, kawai za ka danne irin volume up da down a tare. Idan ka danne su a tare, kawai za su ɗauko ma shortcut ɗin da ka ɗora. Idan kuma kana son ka canja, za ka shiga ta accessibility ne, sai ka canjo wannan shortcut ɗin da ka sa. Idan kana son ka canja shi daga wani zuwa wani, kai tsaye za ka shiga zuwa accessibility a cikin settings ɗin wayarka, sai ka canja wannan setting na volume keys shortcut. Amma idan ka danne volume ɗin sama da na ƙasa, kai tsaye zai buɗo ma shortcut ɗin da ka saita a kai. Idan baka taɓa saitawa ba, idan ka danne volume ɗin sama da na ƙasa, zai baka damar ka saita shortcut, sannan zai baka damar zai nuna ma asalin shortcut ɗin da ke kai, amma za ka iya canjawa a wannan lokacin, amma kuma daga wannan lokacin sai dai in ka shiga ta setting ka canja, domin kawai kana dannewa za su buɗo ma shortcut ɗin da ka ɗora ne a kan wannan volume keys ɗin guda biyu. Yau yanzu sai abu na uku wanda da volume up da volume down kusan duk suna yin wannan abun. Kai dukansu ma suna yi, wanda a da kawai abin da aka sani volume down ne, amma daga baya suka yi updating kawai suka mai da shi da volume up da volume down duk suna yi. Wannan abubuwa ne guda biyu wanda na farko ɗaukar hoto, na biyu kuma ɗaukar bidiyo da saving ɗin bidiyo. Kai tsaye idan kana riƙe da wayarka irin za ka yi selfie haka ko kuma za ka ɗauki bidiyo ta selfie, kai tsaye idan kana riƙe da wayarka, ba lallai sai ka sa hannunka ka taɓa start ba. Kawai za ka danna key ɗin da hannunka ya fi kusa da shi, ko volume up ko volume down, duk wanda hannunka ya fi kusa da shi kawai sai ka danna. Kana dannawa zai fara recording ɗin video idan video kake recording. Sannan kana sake dannawa zai yi saving ɗin shi. Kuma za ka iya ka danna volume up kana recording ɗin bidiyon, idan hannunka ya fi kusa da volume down sanda kake ka gama bidiyon, kawai kana danna volume down zai yi stop ɗin bidiyon, ko kuma in ce zai dakatar da bidiyon. Sannan idan ɗaukar hoto ne, shi ma za ka ɗauki hoto da volume up, sannan za ka iya ɗauka da volume down. Duk wanda hannunka ya fi kusa da shi, kai tsaye kawai za ka ɗauki hoto. Sai kuma abu na huɗu wanda kusan kowa ya san shi, wanda shine ɗaukar screenshot. Yanda za ka ɗauki screenshot da volume key da power button, volume down da power button, kana danne su a tare lokaci ɗaya, kawai kai tsaye za su ɗauki screenshot ɗin wayarka kai tsaye ba tare da ka sha wahala ba tare da ka janyo saman screen ɗinka ka nemo screenshot ka yi screenshot ɗin wayarka ba. Ta wannan key ɗin guda biyu kawai kai tsaye za ka yi screenshot ɗin wayarka.
To yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar dai ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Anan nake cewa wassalamu alaikum.